Kika ce ranku-ranku zaki masa, to wallahi kina cikin wahala. Namiji zuma ne sai da wuta. Idan kika ce kwantar da kai zaki yi, to wallahi tamkar baiwa zai maida ki. Don haka sai kin san salon zama da shi, ki yi ƙoƙarin ƙwatarwa kanki 'yanci. A cewar ƙawarta Indo, wadda suke zaune suna hira a lokacin da ta kawo mata ziyara. Suna cikin wannan taɗi ne sai Muktar ya sallama. Ga alamu shawarar Indo ta fara aiki, domin kuwa Salame ko motsawa daga inda take bata yi ba. Bayan Muktar sun gaisa da Indo, sai ya doshi ɗakinsa. Ƙawarta ta ce ta sa ƙafa ta zunguri ƙafarta. Da ta gane me take nufi, a daƙile ta ce, "Sanda zuwa." Ya amsa yana girgiza kai, sannan ya nufi ɗaki ransa a ɓace. Shi dai zaman su ba haka ya faru ba, to amma yanzu kwata-kwata Salama ta sauya masa, kamar an yi masa musaya. Shi kansa da za a ce halayenta za su sauya kamar haka, ba zai taɓa yarda ba. Salama da Muktar dai auren soyayya suka yi kamar za su haɗiye juna. Bayan wata 4 sai abubuwa suka sauya, ta zame wa Muktar wata irin shu'uma. Wannan mummunan sauyi kuwa ya faro ne sanadiyar muguwar ƙawarta Indo, wacce ke ɗora ta akan hanyar banza. Ƙawancinsu ya ƙulli ne sanadiyar haɗuwar da suke yi akai-akai a gidan kitso. Daga nan suka riƙi juna a matsayin aminai. Salame takan baje wa Indo dukkan sirrukan zamanta da mai gidanta. Ita kuwa dama ta ɗauki alwashin duk wacce za ta ba shawara ta ɗauka, to sai ta kawar mata da jin daɗinta kamar yadda take zaman ƙaƙanikayi a gidan mijinta. Bayan Muktar ya wuce cikin ɗaki, sai Indo ta ce wa Salaman za ta koma gida. Salama ta tashi ta yi mata rakiya, inda Indon ta ƙara jaddada mata cewar ta yi amfani fa da shawarwarin da ta bata. Fuskar ta amurtike ta doso falon da Muktar yake zaune, sai cika take tana batsiya kamar wata balan-balan. Ta tarar da shi a zaune yana karanta jaridar Aminiya. Ta gifta ta gabansa, ko dubo inda yake bata yi ba. Hakan ya sa ya ɗago kai ya dube ta. Ya ce, "Salame, ina abinci na?" A fusace ta bashi amsa, "Ban dafa ba. Amma Salame, daga kamar na aiko da cefane, ko ba a kawo ba ne?" Ba tare da ta tanka masa ba ta wuce ɗakin girki, ta ɗauko cefanen ta dungurar a gabansa. "Gashi nan an kawo, dafawa ne ban yi ba, saboda ni ba baiwa ba ce ko wata 'yar aiki, kuma ai ka san bai dafa kansa ko? Kana da wata tambayar ne ko na yi gaba?" Kaico, ya ji kamar an watsa masa ruwan zafi. Take ya shiga kogin baƙin ciki tare kuma da takaicin sauyawar halayen Salame. A haka dai zaman su ya ci gaba da kasancewa, inda Muktar ya ci gaba da haƙuri da halayen Salaman, ita kuwa ta ci gaba da bijirewa sakamakon huɗubar muguwar ƙawa, ba kuma tare da la'akari da irin zunuban da take tarawa kanta ba. Ƙawarta kuwa duk lokacin da ta tuna da ita sai ta yi dariya ta buga ƙafa, tana jin daɗin samun abin da kullum take buri. Wani lokacin kuma sai ta yi mamakin rashin wayan Salame. Muktar da ya kasance cikin wannan hali, a duk lokacin da ya niyyar ɗaukan wani tsatsauran mataki akan matarsa, sai kawai ya yanke shawarar ya yi haƙuri, ya ci gaba da ƙarewa kamar kuɗin guzuri. A ranar wata Asabar da yake ranar hutu ce ga kowane ma'aikaci, sai ya shirya da niyyar zuwa gaishe da mahaifiyarsa Hajiya Ladi a garin Wudil. Ya nemi su tafi tare da Salame, amma ta ƙi. Ya yi shiga mai kyau, duk wanda ya gan shi zai burge shi. Ya shigo falo ya tarar da ita a zaune. Ya ɗauki makullin motarsa. "Madam, yaya, na yi kyau ko? Tunda ba za ki je ba, to ki min addu'a mana. Allah wadaran naka ya lalace." Idan bangon da ke ɗakin ya tanka, to Salama ta dubi inda Muktar yake. Ya ɗan basar ta hanyar yin murmushin ƙarfin hali, sannan ya fice daga falon. Da misalin ƙarfe 12 na rana ya isa Wudil, ya shiga ya tarar da Hajiya ta yi shirin taryensa sosai. Ƙanwarsa Ilham ce da ƙawayenta guda biyu suka shirya abinci kala-kala da kayan marmari, tare da lemon kwalba iri-iri an jera su a bisa teburin cin abinci. Sallamarsa ke da wuya Ilham ta ruga ta karɓo ledar da ke hannunsa. Hajiya kuwa na zaune akan kujerar falon ta ƙayatacce. Ya isa gabanta sannan ya zauna a shimfiɗaɗɗen kafet ɗin da ke falon. Bayan sun gaisa sai Ilham da ƙawayenta suka zo suka gaishe shi. Husna ce sai da ta durƙusa sannan ta gaishe shi. Abin ya tsaya masa a rai ƙwarai, sai dai bai nuna ba ko a fuska. Hajiya ta ƙura masa ido, kallon da shi kansa sai da ya ji ya tsani kansa. Sannan ta ce, "Ai na yi zaton."